محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, barkamu da haɗuwa a wannan sabon shiri, shiri mai albarka, shiri da zai nuna mana hakikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shiri da muka sanya matake ga manzon Allah. Sunan wannan shiri ga manzon Allah, kamar kana ganinsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shiri ya samu asali ne ta ƙarƙashin ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Kamar yadda dukkaninmu muka sani, rukunan imani guda shida ne. Na ɗaya, imani da Allah, yarda da Allah, imani da mala'ikun Allah, yarda da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, yarda da littafan Allah, imani da manzanni, annabawa, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara. Waɗannan su ne rukunai guda shida da muke da su. Imani da manzannai da annabawa kuma ɗaya ne daga cikin rukunan imani, wanda mutum baya samun cikakken imani, baya yarda da wani sai ya san wannan ɗin. A duk lokacin da ka yarda da wani ko ka ba shi imaninka ba tare da ka san shi ba, zai zamanto akwai rauni a cikin wannan imani ɗin. Wannan shi yasa muka ga cewa ya kamata mu fito da bayani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taken wannan shiri, kamar yadda na gabatar, shine ga manzon Allah kamar kana ganinsa. Wannan shiri za mu riƙa kallon shi ɗaya bayan ɗaya har zuwa inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Kafin mu ci gaba wannan tattaunawa ɗin, ko kuma in ce wannan maudu'i, yana da mahimmanci kuma yana da daraja saboda wanda za mu yi magana a kansa. Malamai suka ce kana gane falalan abu ne lura da abin da yake da alaƙa da wannan abin. Kaga ƙur'ani yana da matsayi, yana da daraja, saboda yana da alaƙa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ta hanyar sifar Ubangiji ne. Ƙur'ani maganarsa ne da ya faɗa. Haka ma zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zati ne mai tsarki, shi ma magana a kansa yana da falala saboda farin jakada ake magana a kansa. Fa'idoji na sanin zati ko siffofi na manzon tsira, farin jakada, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suna nan da yawa, amma kaɗan daga ciki shine a cikin Alƙur'ani Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Yace hakika kuna da kyakkyawan koyi daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koga wanda za ka yi koyi da shi, idan ka san shi, koyinka da shi zai zamanto koyi ne kyakkyawa. Amma a lokacin da kake koyi da shi baka san shi ba, to ka iya samun tangarɗa a cikin wannan koyi da kake yi da shi, don ba za ka iya tantancewa ba shin abin da kai koyi da shi a kai ɗin nan ɗabi'arsa ce ko ba ɗabi'arsa ba ne. Wannan shi ne Amfani na farko. Amfani na biyu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Ubangiji yana faɗa ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka ce musu, inda ya kuna so na so na haƙiƙa, to ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Biyayya da za ka yi wa manzon Allah, ko kuma ce soyayya da za ka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai samu daraja ba, ba zai samu ɗaukaka ba, sai idan ka san wanda kake so ɗin. A lokacin da baka san shi ba, soyayyanka gare shi zai zamanto na ƙasashe ne. Sa'annan kuma muna bautan Allah a kullum, muna karatu a kullum, muna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. To abin da zai sa mu ƙara samun imani da shi, mu samu ɗaukaka, shine saninsa, sanin zatinsa, sanin siffofinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi yasa za mu ga cewa malamai da dama sun yi rubuce-rubuce a kan zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, fa'ida da za mu faɗa na ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana a hadithin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito na cewa duk wanda ya gani a bacci ne ya gani, saboda me? Shaidani baya iya ɗaukan siffana. To kaga sai malamai suka ce idan kai mafarki ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da baka yi zamani da shi ba, baka taɓa ganin shi ba, to ana buƙatan ka zo ka yi bayani mai ka gani, sai a kwatanta shi da abin da malamai suka rubuta a cikin littattafai na zatinsa ne ko na ɗabi'unsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ba tare da janmu da nisa ba, zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani cewa mutum ne, Allah ya bambance shi ne da sauran mutane da wahayi. Don haka abubuwan da mutane ke da shi na halitta na mutuntaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da su. Shi yasa malamai suka kasa abubuwan ɓangare-ɓangare. Za a yi magana akan kyawun halittansa, za a yi magana akan launin fatansa, za a yi magana akan idansa, za a yi magana akan gashinsa, za a yi magana akan ƙafarsa, za a yi magana akan hannunsa da abubuwa makamancin haka. Za a zo a yi magana akan abincin da yake ci, me ya fi son ya ci, ya yake kwanciya, ya yake tafiya, wani irin kaya yake sawa. Duk wannan gabaki ɗaya malamai sun gama tattara bayanin, sun rubuta shi a cikin littafai, saboda kada mu samu garwaya da kuma shakku a cikin biyayya da za mu yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wani ba zai zo ba ya zo ya nuna ai shi ma manzan Allah ne ko yana da wani abu na ɓangaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanin waɗannan bayanai ɗin zai sa ka gane a fili cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daban ne, kuma shi ne kaɗai tilo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka abinda za mu sanar da juna a yanzu, kamar yadda muka kasa ɓangarorin ɗaya bayan ɗaya, ya kamata mu fara sanin kyawu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a halitta da Ubangiji ya yi masa, da kuma cika da Ubangiji ya sanya a halittansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laysa bit-tawil al-ba'in wala al-qasir. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo bane, Ba'in, dogo sangalele wanda ya yi can a dogo. Wala bil qasir, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba gajere ba ne, ba wada ba ne. Wala bil abyad al amhaq, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba kuma fari gau ba ne. Walaisa bil adam, kuma ba ja fau ba ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ce walaisa bil ja'dil qatat, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai naɗaɗɗen gashi, mai mulmulallen gashi ba ne. Wala bisabt, kuma ba mai sakakken gashi ba ne ta hanyar laushi wanda ba za a buƙaci ma a tace shi ba, ba irin gashinsa ba kenan. Ya ce ba'athahu Allahu ala ra'si 40 sana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya turo shi, ya aiko shi a matsayinsa na manzo ne a cikar shekaru 40 na shekarunsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce fa'aqama bi Makkata 10 sinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zaman shekaru 10 a garin Makka. Wa bil Madinati 10 sinin, a Madina kuma ya yi shekaru 10. Fatawaffahu Allahu wa laysa fi ra'sihi 20 sha'ratan bayda. Anas tsira da Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa sai Allah ya karɓi ransa a lokacin babu farin gashi a kansa da kuma gemunsa da ya kai ƙwaya 20. Allahu akbar. Kaga sahabbai suna kallon manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin su samu abin da za su ruwaito mana. Idan muka dubi wannan hadithi, yana nuna mana a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidaito tsaka-tsaki ne a cikin halittar da Ubangiji ya yi masa. Ba dogo ba ne, ba gajere ba ne. To waye shi? Ya yake? Tsaka-tsaki ne. Ya ɗan tsawo kaɗan, amma ba tsawon wanda za ka gan shi ya yi ba ne can gaba ki ɗaya, kamar yadda za mu zo mu samu bayanin a gaba. Sa'an nan idan muka dubi launinsa da aka kawo mana nan, shi ma tsaka-tsaki ne, ba fari ba ne gau, kuma ba ja ba ne fau, a'a, tsaka-tsaki ne. Fari ne da aka sanya ma launin ja a ciki, aka garwaya da shi aka halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka dubi ɓangaren gashi, shi ma za mu ga daidaito ne, ba gashi ne wanda yake da ƙarfi ba ta yadda in ka zo tace shi ko aka zo tace shi yana ba mutum zafi, mutum na jin zafin irin wannan gashi, kuma ba gashi ne mai laushi sakakke ba wanda baya buƙatan a sake tace shi. Tsaka-tsaki ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi an ƙirga mana gashi da ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gemunsa, an ce bai kai ƙwaya 20 ba. Sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, ba su ƙyale wani abu da ya kamata su sani su fa'idantu da shi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a manzancinsa, ba su ƙyale abu ko da kaɗan ne ba. Allah ya ƙara musu yadda. Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadithi a cikin littafinsu mai albarka. Sa'an idan muka ƙara gaba kaɗan, Bara'u ɗan Azib, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ƙara mana bayani domin mu gane cikar halittar manzon Allah farin jakada, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Azib ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan marbu'an ba'ida ma bainal mankibain. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum ne, Allahu akbar, marbu'an, amma tsaka-tsaki, ba gajere ba ne, ba dogo ba ne, amma dai ya fi gajeru ɗan dogo kaɗan, amma ba za ka gan shi ka ce a wannan dogo ne ba, kuma ba za ka gan shi ba ka ce gajere ne ba. Ba'ida ma baina almankibain, ya ce kafaɗansa da kafaɗansa suna da nisa zuwa juna, kenan yana da faɗi, yana da faɗin kafaɗa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Azimal jummati ila shahmati udhunaihi. Idan aka ce jumma, ana nufin gashi da yawansa yake taɓa kafaɗan mutum. To amma a nan malamai suka ce ana nufin gashi ba wanda ya taɓa kafaɗa ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da gashi mai yawa wanda ya kai fatar kunnensa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Alaihi hullatun hamra, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sanye da kaya mai kayan da aka hada da zani da kuma mayafi, hamra, nau'in ja. Malamai suka ce ja da ake nufi a nan shine ja da yake da wani launi a jikinsa, launi na baki-baki ko kuma launi na fari-fari haka a jikinsa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu sanya jan kaya. Ma ra'aitu shay'an qattu ahsana minhu sallallahu alaihi wasallama. In ji Bara'u dan Azib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ban ga wani abu ba da ɗai ahsana minhu da ya fi manzan Allah kyau, babu shi. Allahu akbar. Ku dubi irin yare da Bara'u dan Azib ya yi amfani da shi, ya ce ban ga wani abu ba. Duk abu da za ka iya kawo shi a tunaninka, to bai kai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kyawu ba. Ko menene wannan abu? Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya Allah, ka samu ga manzanka. Ali radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya ƙara mana wasu bayanai dangane da cikar halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyu da ya zo siffanta manzan tsira sai yake cewa kana azimal hama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai babban kai ne, kansa ba ƙaramin kai ba ne, babba ne, saboda albarka da suka cika ciki. Abyada mushraban bi humra, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi launin jikinsa fari ne, amma an garwaya shi da launin ja. Aziman lihya, yana da yawan gashin gemu. Dakhmal karadis, kasusuwansa mahaɗansu yana da girma. Kaga wannan yana nuna alama ne kenan na me? Na ƙarfi. Shathnal kaffaini wal qadamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kaurin tafin hannu ne, mai kaurin tafin ƙafa ne. Tawilal masruba, akwai wani gashi da ake samu a tsakiyar ƙirji, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da irin wannan gashi mai tsawo zuwa surra, ya zo daidai cibinsa. Kathira sha'rin ra'as, mai yawan gashin kai ne. Rajlahu ya takaf, rajlahu ya ce kuma gashin kan nan nasa rajil ne. Ma'anan rajil shine ba mai ƙarfin ba ne kuma ba mai taushin ƙarshe ba ne. Ya takaffa, yana karkata zuwa gaba a tafiyarsa, shine ce fi mishiyatihi ka annama yanhadiru fi saba. Tafiyarsa yana yi gabade gabade ne kamar mutum na gangarowa daga sama. Abinda ake son a nuna mana a nan shine tafiya yake yi na maji ƙarfi. Kasan idan mutum yana tafiya ya yi gaba, ya karkata zuwa gaba, ko kuma mutum yana gangarowa daga sama, kaga babu sauƙi a cikin irin wannan tafiya ɗin. La tawil, ya ce manzan Allah ba dogo ba ne, wala qasir, kuma ba gajere ba ne. Lam ara mithlahu la qablahu wala ba'dahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce ban ga kwatankwacinsa ba da kuma nan gaba babu shi. Allahu akbar. Don haka duk kyawun da ka gani a yau yake rudar da kai na wani abin halitta ne, to ka tuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗara wannan abin kyawu. Na haka sai ka natsu ka bi shi domin ka samu tsira a gobe kiyama. Wannan hadithi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa da Imamu Ahmad, kuma lafazin na Imamu Ahmad ne, kamar yadda Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala shi ma ya fitar a cikin sahihinsa. Shu'ba ya ruwaito hadithi daga Simak ɗan Harb, shi kuma ya karɓo daga Jabiru ɗan Samura, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dali alfami ashkal al'ain manhus al'aqibai. Shi kuma ya ƙara mana ƙarin bayani kan cika da kyawun halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dali alfam, tsagin bakinsa yana da faɗi. Ashkal al'ain, ƙwayar idonsa fari ne mai garwaye da ja, ba da aka ga idonsa fari ba ne ko kuma ka gan shi ja ne, a'a, fari ne aka ɗan shayar da shi launin ja wanda ke ƙara ma abu kyau. Ya ce manhusal aqibain, idan ka dubi diddigensa za ka ga babu yawan nama a gurin. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duka waɗannan bayanai da sahabbai suke mana suna nuna mana cika na halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu har wa yau yana siffanta mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama azhar lau, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai launin fari garwaye da ja ne. Ka anna araqahu al-lu'lu, za ka ɗauka cewa jijiyoyinsa da lu'lu aka yi su. Idza masha takaffa, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya za ka ga yana taka ƙasa da ƙarfi, wanda ke nuna alamun akwai ƙarfi, akwai lafiya. Wala masastu dibajan, ya ce ban taɓa wani dibaji ba. Dibaji wani nau'in tufafi ne wanda aka yi shi da alharir. To ya ce saboda taushin wannan tufafin, ya ce ban taɓa tufafi nau'in dibaji ba, wala hariratan, ko kuma hariri, shi kuma ya ɗara dibaji. Alyana min kaffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai taushin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka manta ba ya kai dan uwa, in baki manta ba ya ke yar uwa, ɗazun aka ce mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa na da kauri. To kilan tunanin mutum ya zo cewa to can da hannu akwai kauri, kilan akwai kuma ƙarfi, akwai kaushi. Shi yasa Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ban taɓa wani abu mai taushi ba da ya kai hannun manzan Allah taushi. Wala shamamtu miskatan, ya ce ban shaƙi ƙanshin almiski ba. Duka mun san ƙanshin almiski yadda yake. Wala ambaratan, hakanan wani nau'in abin ƙanshi ne shi ma, ya ce ban shaƙe shi ba. Atyaba min ra'ihati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai daɗin ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi yasa ake ɗiban gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi turare da shi ko a yi man shafawa da shi, tsarkakakken jiki. Ya Allah, ka sa mu iya bin karantarwar manzanka, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadithi Imam Muslim shi ya ruwaito shi. Hadithinmu na ƙarshe a yau wanda zai nuna mana cikar halittar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kyawun halittarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine hadithin da Jurair ya ruwaito daga Abu Tufail radiyallahu ta'ala anhu. Abu Tufail yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Wa ma ala wajhi al-ardi rajulun ra'ahu ghairi. Abu Tufail ya ce, na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma babu mutum a bayan ƙasa yanzu haka da ya ga manzon Allah in ba ni ba. Radiyallahu ta'ala anhu. Kaga yadda sahabbai suke alfahari da abun alfahari. Ganin manzon Allah, imani da manzon Allah ba wasa ba ne, ɗaukaka ne ga mutum. Ya Allah, ka samu ga manzanka a gidan aljanna ranar ƙiyama. Abu Tufail dama shine ƙarshen sahabbai a gurin rasuwa, bayan shi babu sahabi kuma. To yake mana bayani Jurair ya ce, sai na tambaye shi, fa kaifa ra'aitahu? Ya ce, yaya ka gan shi? Tunda yanzu dai ka ce ba wani sai kai, to yaya ka gan shi? Allahu akbar. Shi kuma Abu Tufail sai ya jimlace mana duk bayanan da muka yi ta yi tun ɗazu. Ya ce, kana abyada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin mutum ne, malihan, kyakkyawa ne, muqassada, tsaka-tsaki ne kuma a halittansa. Allahu akbar. Kaga duk bayanin da aka tattara aka yi ta yi tuntuni, sai jumlace mana shi a cikin kalmomi guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne, sai ka hada da bayanin cewa fari ne da aka garwaya da launin ja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaka-tsaki ne. Kaga lokacin da ka yi mafarki aka ce me ka gani, ka ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce to ka yi bayani, ka ce na ga wani mutum ne dogo, sai a ce a'a, ba shi ka gani ba. Ko ka ce a'a, na ga wani mutum ne gajere, sai a ce a'a, ba shi dai ka gani ba har wa yau. Sai ka kamanta abin da ka gani ya yi daidai da irin waɗannan bayanai da malamai suka tattara a cikin littafai. Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu abin da ya saura gare mu bayan mun ji takaitaccen bayani game da kyawu da kuma cikar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu ɗauko bayanai ɗaya bayan ɗaya akan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halici jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, ko kuma abin da Ubangiji ya sanya a jikinsa, domin mu ƙara yin imani da shi, domin mu ƙara so shi, domin mu samu kwanciyar hankali akan wanda muka yi imani da shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka za mu yi takaitaccen bayani game da fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san dama in aka ce mutum na da kyau, in aka ce mutum kyakkyawa ne, za ka ga fuskansa nan ne ake fara dubawa a ce kyakkyawa ne. Amma wannan bayani ɗin, lura da lokaci, za mu jinkirta shi zuwa shirinmu na gaba in Allah ya so ya yadda. Da fatan za ku dakaci shirinmu na gaba cikin lura da kuma fahimta. Allah ya nuna mana lokacin. Anan nake cewa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.